Daga fadar gwamnati.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi da malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari, kuma ƙara shiri. Kai ga dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni ne Gwanja ke taimaka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle a APC ba lema.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun Barda Hausa Shatiman Sokoto, ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da yau shirin kai tsaye zai somo ne daga fadar gwamnatin jihar Zamfara ya kuma ƙare a can. Kasancewar za mu kawo muku ziyara ta musamman da wani sanannen malamin addinin Musulunci da ke jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya kai wa gwamna Bello Muhammad a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau. Ga kuma yadda wannan ziyara ta kaya. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya dai zo jihar Zamfara ne a wani ɓangare na ziyarce-ziyarcen da yake kawo a loto-loto don gudanar da wa'azuka na addinin Musulunci da kuma addu'o'i na musamman da manufar samar da zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Da yake marhabin da sanannen malamin addinin Musulunci a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, Gwamna Bello Muhammad ya bayyana cewar jihar Zamfara na ci gaba da fuskantar matsaloli daban-daban da suka dabaibaye ta ta ɓangaren tsaro, wanda gwamnatinsa na ci gaba da faɗi tashi na ganin an magance su yadda ya kamata. Gwamnan ya lura cewar kamarin da wannan matsala ta yi na da nasaba da ci gaba da lalacewar al'amurra da halayya ta al'umma, lamarin da ke matuƙar buƙatar tashi tsaye ta kowane ɓangare don ganin an samu sa'ida. Gwamnan ya dai tsokaci game da wasu abubuwa masu tada hankali da kawo yanzu suka bayyana a jihar nan, da ya ce na jaddada irin yadda al'umma ke ci gaba da gurɓata, lamarin da ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro a wannan jiha.
Alhamdulillah, kamar da kai duka ba wannan bayanai mallam, ko da ka zo abin da su suke tattauna kenan a matsayin su na uwaye, jagorori, malamai, na hanyoyin da za mu bi akan samun sauƙi akan matsalar tsaro. Matsalar tsaro kusan duk wanda zai gaya maka ita ba za ka fahimci yadda abin da yake ba. Mu nan da ke ciki mu na san halin da ƙasa take ciki malam. Ko kayan ka zo, na zo wannan majalisar ne domin za mu je wani wuri da su, kuma alhamdulillah da kai za mu je yanzu domin ka zama shaida kusan halin da Najeriya take ciki da kuma munan jihar Zamfara matsalolin da ke addaban mu da kuma duk wani abu da ake ma ta faɗa Fulani Fulani yau malam sai mun tai za ka gano da cewa matsalar cikin gida take. A kafin ka zo na musu bayani, muna da mutum kusan 280 da aka kama, sabon sikin da aka kawo, muna aiki ba dare ba rana. Mutanen nan an kama su ne da laifuka daban-daban. Akwai musamman wanda ya ikirari shi ya kashe mahaifin shi da kai ne akan kuɗi, kuma ba wai Bafullaci ba ne, Bahaushe ne, kuma cikin gari yake zaune. Akwai wanda kuma ya ce shi ya fi sa an ka zo an ka ɗauki mahaifin shi don a biya kuɗin wansa, kuma an biya, kuma ya amshi kuɗin. Shi ma duk yana da wurin jami'an tsaro. Kamar ka sani malam, kuma ka karanta, al'umma idan suna wasu kaba'irori da daban-daban, to Allah zai jarabce su da su kansu fitinoni waɗanda sun kai ga sun yi nadama. Gaskiyar magana, mun samu kanmu cikin wani yanayi jihar Zamfara wanda tun lokacin da na zama gwamna ni ɗaya na san faɗi tashi da na kai da kuma abubuwan da nake gani da abubuwan da ke faruwa a cikin jiha malam. Sanin ka ne malam, a jihar Zamfara aka samu wani wanda aka kama wanda yake cin sassa na jikin ɗan adam, kuma yana safara ta sassa na jikin ɗan adam yana saidawa, wanda sai da muka kama wajen tsakanin Kaduna da Abuja mun kama wajen mutum 13 wayanda yake sayar da sassa na jikin ɗan adam. Ba da daɗewa malam, jihar Zamfara aka samu wata mata wadda da ita da wani suka ta cikin tasha da rana suka yi zina tsirara.
Saboda haka abubuwa ne waɗanda dole sai ku malamai an tashi tsaye akan tarbiyya. Za ga uwaye ba su damu da tarbiyyar 'ya'yansu ba, abinda ɗanka ka yi baka sani ba, ya hita da safe har dare bai dawo, baka san me ya kai ba ko baka bincike shi ba. To ya kamata ku ci gaba da da'awa akan tarbiyya, yana da muhimmancin gaske. Ko kuma da ya aza mata talla ta fita ba a sani ba, za a iya ba yarinya kila kaya na 1,000 ko 2,000, amma ta dawo gida a ganta da 3,000. Duk waɗannan abubuwa, malam, ya kamata ko a matsayin ku na malamai masu faɗa a jiya ku rinka faɗakarwa akan waɗannan abubuwa, domin suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo mana masifofi kala daban-daban. A jihar Zamfara yanzu haka akan shari'a akwai Hisba, ba da daɗewa sun rufe wani hotel a nan cikin garin Gusau. Wannan hotel ɗin babu kaba'ira da ba a yi a wannan hotel, kuma ba wani lokaci na wannan hotel ke ba, ta daɗe ana wannan hulɗar, amma sai lokaci na aka ɗauki mataki kuma na sa nan take a rufe ta, kuma an rufe ta. Wannan hotel, malam, da matan aure da kowa ana taya wurin nan ana zinace zinace da su, wanda hotel ɗin ya daɗe a cikin Gusau, amma babu matakin da aka taɓa ɗauka. Haka kuma akwai motar giya da suka kama da kusan katon 11 na giya. Su ma mun san an kama waɗannan mutane kuma za a gurfanar da su a gaban kotu. Kamar da ka sani, da muka yi shari'ar musulunci a jihar Zamfara, mun ƙirƙiro kotuttukan mu na addinin musulunci. Kuma gaskiyar magana, shi Garan Kadi yana ƙoƙari, domin duk wani abu da za a kaiwa na dangane da wannan, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Saboda haka shi ma sai a ƙara ƙarfafa mashi, a yi mashi godiya, kuma ya ƙara dagewa, domin sai sun tashi tsaye su alƙalan, to sannan za a rinka ɗaukar hukunce-hukuncen da ka sa mutane su ji tsoro su bari. A wannan MP3 da ka kawo, an kawo shi wanda kusan ni mutum na farko da aka taɓa yi ma magana shi, ni na gano shi, na tura ma Sheikh Bala Lau cewa ya saurara ya ji wayannan abubuwa da ke faruwa. To, amma wannan ya shi duk iri ɗaya ne, amma bayanan sun zama kala daban-daban, gaskiyar magana. So shi kan shi wancan wanda sun kai ana fulatanci ne, ana sa Fulani suna koma Kiristoci, sai suna ba Fulani ɗin suna taya da su, ana ma waƙar Yesu Masihu waye waye da sauransu a cikin wannan MP3 ɗin. Yawa, wannan ko kuka yi shi. Saboda haka wannan na ji daɗin wannan, kuma in Allah ya yarda za mu tattauna da kai ta hanyar da za a yi shi ba tare da mutane sun fahimci, kuma sai dai aka kawai an kawo shi, insha Allah an yi aiki da shi. Domin duk wani abu da zai kawo mana sauƙi a wannan jiha da kuma arewacin Najeriya, to dole mu a matsayin mu na musulmi mu tashi tsaye mu yi shi, domin shi ne kawai za mu yi, kuma Allah ya ɗora mana nauyin mu yi haka ɗin. Duk musulmin da ya yarda waɗannan abubuwa suna tafiya a lokacin shi, to shi ya yi asara. Amma za mu iya ƙoƙarin mu, mu ma mu yi abin da Allah ya ƙaddari mu yi, saura mu bar ma Allah, domin shi Allah da ya kawo mana wannan kuma shi zai yi mana maganin shi insha Allah. So haka muna godiya da wannan ziyara taka, kuma muna tabbatar maka waɗannan malamai da ka gani ba dare ba rana suna zama da ka ga suna tattauna matsaloli na jiha, kuma suna forwarding ɗin duka abin da suka tattauna zuwa ga gwamnati domin ɗaukar mataki. Da yawa matakan da muke ɗauka, za ka ga cewa za mu nemi shawarwari na malamai. Duk abin da za mu yi sai mun tabbatar da sun ba mu shawara, kuma in sun ba mu shawara, babu shawara ɗaya da za su ba mu wadda za mu tsallake, domin mun san don al'umma suke yi, kuma suna yi ne don samun tsaro da ci gaban wannan jiha tamu ta Zamfara. Haka muna godiya da wannan zuwa naka, malam, da ka zo lafiya, Allah kai ka lafiya, kuma Allah saka maka da alheri da wannan zumuncin da ka kawo muna. Mun gode. Allah shi ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara, shi ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, shi ba mu zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya.
Tun farko a jawabinsa, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya samu gagarumin tarba daga gwamnan da mambobin Majalisar Shura ta jihar Zamfara, ya jinjina wa gwamnan bisa faɗi tashinsa na ɗaukar matakai daban-daban da ke da manufar kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a wannan jiha. Ya shawarci al'ummar musulmi da ke jihar nan da su rungumi koyarwar addinin musulunci a fafutukar da ake yi na samun mafita.
Daga wannan matsala ta rashin tsaro, musamman ta haujin kaɗaita Allah da bauta da kuma gudanar da tuba ta gaskiya, kazalika da kauce ma kowane irin nau'in ayyukan sabo. Malamin addinin Musuluncin ya dai amfani da wannan damar ya sanar da gwamnan irin faɗi tashin da shi da sauran takwarorinsa malamai ke yi na amfani da wata fasaha ta zamani don ƙarfafa aikin da'awa, musamman a mataki na ƙasa, don magance matsalar jahilci wadda ita ce ta katutu ta kuma zama ummul haba'isin matsalolin da yanzu haka ake ciki a ƙasar nan, musamman ma matsalar tsaro.
Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, bayan mun idar da azumin watan Ramadan, na ɗebi wasu malamai mun taho wannan jiha ta Zamfara domin mu gabatar da jaje da addu'o'i bisa ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi a cikin wannan jiha. Muna jin ciwo, muna jin zafi idan wani abu ya samu Zamfara. Tun ranar 27 ga watan 10, 1999 da aka kaddamar da cewa za a yi shari'ar musulunci a Zamfara, jihar Zamfara ta shiga zuciyarmu. Ba ma son mu ji wani abu ya shafi jihar Zamfara, domin ƙalubale ne ga musulmi. Da haka a karatuttukanmu da hudubobinmu na Juma'a da darussan da muke aiwatarwa a duk faɗin ƙasar nan da wajenta da ake gayyatar mu, ko aikin haji muka je, in muka tashi mukan ce malamai a sa Zamfara addu'a. Wannan musifa da Zamfara da sauran jihohinmu, Allah ya yi mana wannan musifa. Idan laifuffukanmu ne ya jawo, to Allah mun tuba, ka ɗauke mana wannan bala'i. To a lokacin mai girma gwamna baya nan, da haka sai na yi amfani da wannan dama na ziyarci wasu manyan malamai, daga ciki akwai Sheikh Malam Ahmad Umar Kanoma, wanda na gabatar da wa'azi a masallacinsa. Ko bayan an gama wa'azin nan, a nan ma aka yi addu'o'i. Daga nan kuma aka zo masallacin Rabi'a da safe aka tara mata ne musu wa'azi, sannan kuma bayan magariba ma aka sake tara, wato ƙarƙashin jagorancin shi liman na Rabi'a, gashi can shi kaɗai ne bai rawani ba a wannan layin. Don haka mun yi addu'o'i sosai akan wannan jiha, sai na ga duk da haka ya kamata in sake dawowa ta musamman domin in sake jajintawa mutanen Zamfara, sannan kuma in sake ba da shawarwari akan matakan da ya kamata a ci gaba da ɗauka a matsayinmu na musulmi, domin Allah ya shiga cikin wannan lamarin namu ya kawo mana sauƙi. Wani malami yana cewa ina mamaki ga mutumin da ya gafala daga wasu saƙonni guda huɗu da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Saƙo na farko, lokacin da aka yi taron dangi domin a murƙushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, sai aka turo wata tawaga ta tsorata su. Allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsaskum su wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Allah ta'ala ce waɗanda aka yi taron dangi daga wasu ɓangarori domin a kan musu. Innan nasu qad jama'u lakum, jama'a sun muku taron dangi, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana, maimakon su tsorata sai imanin su ya karu. Faqalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk mutumin da ya riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, makiyinsa ba zai iya karya shi ba. Dan lokacin da aka cilla Annabi Ibrahim cikin wuta, abin da ya faɗa kenan, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. An san ɗabi'a wuta shine ta ƙona abin da aka saka ta a ciki, amma sai Allah ya kirawo wutar da kansa ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zama mai sanyi kuma da aminci akan Ibrahim. Aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfali. Allah ce sun yi masa zagon ƙasa da maƙarƙashiya da kutun gwila. Allah ya ce amma sai na sanya su ne kaskantattu, na tseratar da Annabi Ibrahim. To da haka mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Guri na biyu, Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam.
Annabi Ayyub annabi ne mai daraja cikin annabawan Allah manzanni, amma sai Allah ya jarabce shi, jaraba har ta kai jikinsa, har sai da ta kai ana gudunsa. Da abin ya yi tsanani sai ya ce rabbi anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Allah, cuta ta same ni, amma na san kai mai jin kan masu jin kai ne. Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu. Allah ta'ala ce da ya karanta wannan anni massani dur wa anta arhamur rahimin, Allah ce sai na amsa masa, sai na yaye masa wannan musifa, kuma duk asarar da ya ta ‘ya'yansa da dukiyarsa Allah ce sai na maido masa da ita. Sannan na uku, annabi Yunus, annabin Allah ne alaihi salatu wassalam. Sakamakon wani abu da ya faru, ya hau jirgin ruwa, aka yi ƙuri'a, bayan jirgi ya ƙi daidaita, dole aka jefa shi a ruwa bayan ƙuri'a ta rinjaya a kansa. Yana faɗawa ruwan sai Allah ya aiko kifi ya ce haɗiye shi. Ya zauna a cikin kifi. Allah ya ce in ban da ya yi ta kira na da wannan kalmomi, da na zaunar da shi a cikin kifi har zuwa ranar tashin alkiyama. Walaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. To me annabi Yunus ya faɗa? Allah ya tausaya masa. Bayan ku ya zama fi zulumat wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ala ta fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Allah ta'ala ya ce da kifi ya haɗiye annabi Yunus, ya zamo ga cikin kifi duhu ne, ga cikin ruwa duhu ne, ga dare duhu ne, a ba mai manta da Allah ba. Babu wata musifa da duka a ce kifi ya haɗiye ka kuma yana ƙasar ruwa kuma kana cikinsa, ba iska, ba duk wata hanya babu. Amma sai ya ci gaba da cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. An ce wannan kalma tana ɗauke da abu uku. La ilaha illa anta, in ka tsaya nan kayi tawassali da wato bautar Allah, kayi tawassali da la ilaha illallah, ba ku zikirin da ya kai la ilaha illallah. Subhanaka, ka tsarkake Allah, ba abin da Allah yake so ka gaya masa bayan la ilaha illallah wanda ya fi ka ce masa subhanaka. Sannan sai ce inni kuntu minaz zalimi, wannan kuma istighfari ne. Wato kalmar ta hada ga hailala, ga tasbihi, ga istighfari. Sai haka sai ya ce wa kazalika nunjil mu'minin, nunjil mu'minin, haka za mu tsiratar da mu'minai. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana game da wani bawan Allah da aka yi a lokacin wato Fir'auna, wanda aka yi niyan kan masa, sai ce wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allah ya ce fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Saboda haka wannan addu'a da yayi wa fawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, Allah ya ce fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Sai Allah ya amshi wannan addu'a tasa da wannan tawassali nasa. Saboda haka addu'a ita ce makamin mumini. Jarabawa dama Allah ya rantse ya ce sai ya jarabce mu da abu biyar, amma idan muka yi abu biyu zai mana abu uku. Latubulawunna wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Abu biyar sai ce wa Bashir sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. Su waye? Sai ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Hakan aka riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ce zan fitar da ku daga cikin kowace irin musiba. Da haka matakin farko da ke jawo a sami nasara musifa ta sauƙi shine a koma ga Allah, a yi ta addu'a. Abu na biyu da zan ba mai girma gwamna shawara don sai na gan shi a aikace.
Shine jawo malamai cikin gwamnatinsa. Daɗin da na ji da na gan ku tare da gwamna, na ga wani ƙaton gini a cikin gidan gwamnatin nan, na ce wancan Senate building ne ko me? Aka ce wai Council Ulama ne. Wallahi na ji daɗi. Domin duk wanda ya girmama malami ɗaya, duk ya girmama mu gaba ɗaya. In ya wulaƙanta malami ɗaya, duk ya wulaƙanta mu gaba ɗaya. Saboda haka darajta ku a cikin gwamnati da jawo ku a jiki a ji shawarar ku ba ƙaramin nasara ba ne ga gwamnati. To shine shawarar da zan ba ta biyu, sai na ganta ma an ma riga ni yin ta. Saboda haka sai dai in ƙara ƙarfafa ta. Wannan zama da mai girma gwamna zai zauna da kansa da malamai, yadda zai zauna da majalisa, ya zauna da kansil, yadda zai zauna sauran mutane, ya zauna da malamai, domin malami ya fi kowa sanin al'umma. Shi yake ɗaurin aure, shi yake suna, shi yake jana'iza. Ɗan adam ko kwanakinsa masu daraja guda uku ne. Ranar shigowarsa duniya a yi masa suna, ranar fitarsa a yi masa jana'iza, ranar ɗaurin aure kuma liman ya ɗaura. To sai ya zama a nan kuma ake gane akwai matsala, domin an zo suna nan za a gane akwai ragon ma ko babu. In an zo ɗaurin aure a nan za a gane akwai sadakin ma ko babu. In an zo mutuwa nan za a gane akwai likafanin ma da za a binne ko babu. Kaga malami ya san al'umma tunda ya san ranakunsu masu muhimmanci guda uku. To in ka jawo malami a jiki zai gaya maka haƙiƙanin abin da ke faruwa, wanda kuma aka yi amfani da shawarar malamai, to al'umma za ta yi kyau, gwamnati za ta yi kyau, kuma za ta yi nasara. Saboda haka wannan ita ce shawara ta biyu. Don haka mai girma gwamna, muna godiya da wannan wato jawo malamai da kai cikin gidan gwamnati, ba can gefe can tsallake ba. Dan da aka ce za a Council Ulama, na ɗauka na ce to yanzu sai a nemo motoci, ina ne kansu? Aka ce ai a nan cikin gidan gwamnati ne wannan gidan da kake ganin shi. To alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne. Da haka malamai ku kuma nauyi ya hau kanku. Da girma gwamna ba ku wuƙa ya ba ku nama, ya jawo ku a jiki tare da girmamawa da mutuntawa da addu'a da goyon baya da ba da shawara komai ɗacinta, ko kuma aikinku ne dama an san ku da wannan. Saboda haka wannan shine shawara ta biyu. Shawara ta uku, ayyukan tausayi da ayyukan jin kai suna kawo sauƙi. Wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku tausayawa masu rauni a cikin ku. Allah baya ba ku taimako ya karya maƙiyanku ya ba ku nasara sai in kuna ɗauke kuka daga cikin fuskokin waɗanda suke da rauni. Wata mata a cikin Banu Isra'ila ta tafi karuwanci. Kun ga babban laifi ga mace kenan. Sai ta haɗu da ƙishirwa, ta nemi ruwa ta sha ba ta samu ba. Sai ta ga rijiya, amma rijiya kuma ba guga. Ga ruwa tana hangowa, ko ba zai ɗebu ba, ko ba zai shawo ba. Sai ta yanke shawara, kai ko zan mutu sai na shiga ciki na ɗebo ruwan nan. Ta shiga ciki, ba abin ɗiban ruwa sai takalminta kafa ciki, shi ta cire, ta ciko shi da ruwa, ta riƙe a baki, ta tattaka ta fito ta sha. Za ta tafi sai ga kare a bakin rijiyar yana yin haushi, shi ma irin ƙishirwar da ya koro ta koro shi. Har za ta wuce su ce kai, wannan abin tausayi, bari in koma rijiyar nan. Ta sake komawa cikin rijiya, ta je ta ɗebo ruwan nan, ta zo ta zubawa kare ya sha. Fagafarallahu laha fashakara laha. Tare da duk laifin nan da ta yi wa Allah, sai Allah ce duk laifin da kika min na yafe miki, sannan kuma ina miki godiya kuma na miki gafara. Saboda ta tausaya wa kare, ina ga wanda ya tausaya wa ɗan adam. Annabi alaihi sai ce uharriju alaikum haqqad da'ifaini almar'at wal yatim. Ina kai muku ƙaran masu rauni mutum biyu, da mace rarrauna da kuma ƙaramin yaro wanda mahaifinsa ya mutu maraya. Tun aka tausaya ma waɗannan, wala duk wata musifa ko taka ko ta jiha ka ko ta al'ummanka, sakamakon tausaya raunanan nan, Allah ta'ala zai yaye maka ita. Saboda haka wannan shine shawara ta uku, fito da ayyuka na jin ƙai da na tausayi da na taimako, ɓangaren ilimi, ɓangaren kyautata rayuwa da inganta ta. Wannan yana cikin abin da Allah ta'ala yake ɗauke musifa da shi. Da haka ina yi maka fatan alheri, Your Excellency. Allah ta'ala ya ƙara ma wannan jiha taka lafiya da zaman lafiya. Waɗannan fitintunu Allah ya yi mana su. Allah kuma ya ƙara mana albarka da zaman lafiya. Allah muna roƙonsa ya shiga cikin lamarinmu da kuma mana ƙarshen wannan. Sannan abu na ƙarshe, wannan MP3 da kake gani, Excellency, wato mun samu bayani ne cewa ana amfani da wannan na'ura Da ake gani, wasu ne suka dinga yin ta, suna saka maganganu na tashin hankali, suna bi ƙauyuka suna rabawa mutanenmu, wanda kuma daga baya da projector da na nuna muku yadda abin ya taso tun daga wasu maƙiyanmu daga can waje. A zo a ce da Bafulatani da Bahaushe ba zaman lafiya suke ba, a kai faɗa tsakaninsu. So da haka a ci gaba da kashe juna, har abin ya tsallaka ya tafi ana zagin shi Usman Dan Fodiyo, ana cewa shi asasa ta'addanci a Najeriya. Kuma nufi shine a kaure faɗa, faɗan nan kada ya ƙare. Duk Bafulatani ya ware, Bahaushe ya ware. Ana cewa Bahaushe shine mai ƙasa, Bafulatani ya ƙwace, ko Bafulatani mai ƙasa, Bahaushe ya ƙwace. Da haka a ci gaba da yaƙi, a ci gaba da jini, kuma ana amfani da wani ana cuso wani addini. To lokacin da suka kawo min wannan na'ura, sai na ce musu, to shi faɗa ana maka shine yadda aka zo kai ma haka za ka zo. Sai na kira wani ɗalibi yana karatu a ƙasar China, na ce masa, na ɗauki hotonta a WhatsApp na tura masa, duba mana na'urar nan ya ake yin ta. Ya je kamfanin da suke yi, suka ce ai a nan ake yin ta, kuma wannan an yi ta da yarurruka daban-daban na Afirka masu tarin yawa. Abu ne mai sauƙi da ake cajinsa da panel, solar panel ne nan. Sannan in ya faɗi baya fashewa, sannan kuma yana awa 24 yana aiki. Sai muka jijji maganganun da aka saka a ciki, sai muka ce to ƙalubalenmu ne mu ma mu samar da irin wannan na'ura, kuma mu ma mu yi amfani da ita mu rabawa jama'a akan mahimmancin zaman lafiya da tsoron Allah, da kuma ka a shiga cikin fitina, don fitina ba za ta wa kowa daɗi ba. Saboda haka sai muka sa aka yi mana samfur na ita wannan na'ura wanda za a ji tana amfani da yaruka guda uku. Akwai wa'azi cikin harshen Fulatanci, akwai wa'azi cikin harshen Hausa, akwai wa'azi cikin harshen Kanuri. Yanzu nan da aka danna, wa'azi ne da kira zuwa ga zaman lafiya, wanda za a je a ba mutum yana noma ko yana kiwo, yana tafiya yana ji, a yi masa wa'azi. Kai da aka san ka da mutum motarsa ta mutu a hanya, zai zo ya fakin, ka fita ka ɗebo masa madara, ka bashi ya sha, ka tsare masa motarsa, ka tura masa ta tashi. Yau a ce kai ne kuma kake tara mutum a saboda wannan na'ura abin da take ɗauke da shi kenan na wa'azi a cikin waɗannan yarurruka guda uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ɗauki wannan an buga an rabawa mutane kuma an ga tasirinsa. Amma lokacin da Excellency ya je Kano a Yari, ya kai mun ziyara gida. Na nuna masa wannan kwafi kuma ya yi murna da shi ƙwarai da gaske. Shi yasa na ce ƙara in zo da shi cikin shawarar ba Excellency, tuna ga malamai sai a ba su su duba a ga tasirin da amfanin da wannan zai yi. In ya so sai a ba da dama a samar da shi domin amfani wajen karantar da mutane. Domin yanzu ba ma za ka shiga ƙauyen ka yi wa'azin ba. Amma in ka ba mutum bai da buƙatar ya sa a caji, da ya yi haka da rana sai ta cika. Sannan dare ya yi haka sai ta koma fitila. Ta zama cocila in dare ya yi. Sannan kuma ana ruwa ma ko cikin ruwa ka jefa ta ba ta yin komai. Saboda haka sai muka ga wannan yadda suka yi amfani da wannan, mai amfani da shi mai kira zuwa ga zaman lafiya, tunda an yi amfani da shi wajen kira zuwa ga tashin hankali. Muna ga wannan wata dabara ce ita ma ta zamani mai sauƙi wanda za a iya amfani da ita. Muna maka fatan alheri, Excellency. Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara wa wannan gwamnati taka albarka, Allah ya baka nasara, Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya da sauran jihohinmu na musulmi baki ɗaya da ma Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga Dodo Matawalle a APC ba.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin gwamnatin jihar Zamfara ta hannun ma'aikatar yaɗa labarai ta jiha da ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri a kowane mako, da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi da malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari, kuma ƙara shiri. Kai ga Dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni ne Gwanja ke taimaka baiti na ni da ban shirya ba.